نبينا وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara haɗon mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano, a wannan yammaci na ranar Alhamis, 15 ko 16, 15 ko 16 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan tara shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatu min kalami khairul Ibn Abdulwahid al-Maqdisi ya wallafa, Allah ji kansa da rahama. Kuma muna na a babul adhan, wanda yau za mu tashi hadisi na 68 a cikin wannan littafi. Haka ne ko? Eh, amma ban sani ba kuna nawa ne. To ni kaga na zan faɗa, ko kuma na ku sai ku ce na kaza. Shine hadisin Abdullahi dan Umar ko? Haka ne? يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: الحديث 68 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى تسمعوا آذان ابن أم مكتوم. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan da Kitabul Siyam da Kitabu Shahadat da kuma Kitabu Akhbaril Ahad, kamar yadda Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabu Saum. Kuma Abdullahi dan Umar mun yi tarjamarsa a baya. Da haka abinda wannan hadisin yake faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce, inna Bilalan, lalle shi Bilal, yu'adhdhinu bilailin, yana yin kiran sallah ne da dare kafin alfijir ya keto. Fakulu washrabu, sai ku ci ku sha a lokacin, hatta tasma'u, har sai kun ji adhan ibn Ummi Maktum, kiran sallar Ibn Ummi Maktum, daga nan za ku daina cin abinci. Wata riwayar da Annabi sallama ya ce shi baya kiran sallah ma sai an fara asbahta asbahta. Da haka nan masu kiran sallah Annabi sallama ne guda biyu, ɗaya Bilal, ɗaya kuma shine wa Abdullahi ibn Ummi Maktum. To nan ana magana ne akan azumi. Asalin hadisin yana magana ne akan azumi. Shi yasa ga ai Imam Bukhari bayan ya fitar da shi a Kitabul Adhan, kuma ya fitar da shi a Kitabus Siyam, kamar yadda shi kuma Imam Muslim gaba ɗaya ma a Kitabus Sawm ya fitar da shi. Kaga hadisi ne da yake da alaka da me? Da azumi, yake da alaka da sahur. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Bilal yana yin kiran sallah ne da sauran dare, a cikin dare, ma'ana daren da daga shi sai mai sai fitowa alfijir. To a lokacin Bilal yake fara yin kiran sallarsa a cikin dare. Amma shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fakulu washrabu, in kuna sahur ku ci ku sha, kar ku daina ci, kar ku daina sha, hatta tasma'u adhan ibn Ummi Maktum, har sai kun ji kiran sallar Abdullahi ibn Ummi Maktum. To daga nan za ku daina shi, saboda shi sai alfijir ya keto yake yi. Muna gane ha? To wannan abun sai yake nuna mana abubuwa kamar haka. Na farko dai, mashru'iyyatul adhani qabla al-fajr as-sadiqi i'laman liqurbi dukhul al-fajr as-sadiqi. Muna da alfajr kala biyu, akwai wanda ake ce mai alfajr al-kadhib, akwai alfajr as-sadiq. Shi al-kadhib idan ya fito, sama tana yin duhu, ƙasa sai ta haske. A sama tana yin haske, ƙasa sai ta duhu. Ma'ana wanda yake fitowa da sauran dare, irin kamar ƙarfe huɗu huɗu da wani abu, muna gane, za ga sama tana da haske.
Amma ƙasa ta yi duhu. Amma bayan alfijir ya keto, to hasken alfijir kuma yakan hasko ƙasa. To shi sa sai suke kiran wancan al-kadhib, wannan kuma wanda daga shi sai sallah ana kiransa mai as-sadiq. Muna gane ha? Me yasa a shi wannan kiran sallar da Bilal yake yi, to yana baka alamar cewa kai sauri ka yutiri in ma ba kai ba. Muna gane ha? Sannan yana baka damar cewa ka yi sahur amma kana dab da lokacin gama sahur. Kuma wannan yana mana cewa me? Kiran sallah ashe guda biyu ne da asuba. Kiran sallah biyu ne. Ana yin kiran sallah farko kafin alfijir ya keto, dab da lokaci kaɗan kafin alfijir ya keto. Misali yanzu alfijir ya keto a ƙarfe nawa? Ya kai 5? 5:05. To ka kamar 4:30, kamar 4:40, kamar 4:45, duk za a iya kiran sallah na farko. Amma kiran sallah na biyu wanda daga shi sai sallah za a yi shi ne 5:05. Da haka sallar asuba kira nawa ake yi? Biyu ake yi. Wanda kuma hadisai za su nuna ma ingantattu, za su nuna ma cewa as-salatu khairun minan naumi ana yin ta ne a kiran sallar farko, ba ana yin ta ne a kiran sallah na biyu ba. Muna gane ha? Domin hadisan da suka nuna a yi shi a kiran sallah na biyu ba su inganta ba. Amma sai dai mun saba da ko saboda littafanmu na Malikiya aka gina su. Sannan shari'a mashru'iyyatu ittikhadi mu'adhdhinaini lil masjid al wahid. Shari'a ta nuna za a iya ɗaukan masu kiran sallah biyu a masallaci ɗaya, kuma kowa yana da role ɗin shi. Masu kiran sallah biyu a masallaci ɗaya, in an yi wannan ba a saba shari'a ba. Kila sa iya rabawa, wani azhar da al'asr, wani magariba da isha, amma asuba wannan ya zo ya da farko, wannan ya zo ya da ƙarshe. Muna gane ha? In an sa mutum ɗaya yayi mana, amma dai kuma kar a sa biyu ka ce ba shari'a ba ne, shari'a ne. In mutum ɗaya ne yake yi shi ma yayi, amma dai shi na Annabi sallama guda biyu ne, Bilal da Ibn Ummi Maktum. To sannan wannan hadisin ya nuna mana mashru'iyyatu ittikhadhi al-a'ma lil adhani in kana indahu man yu'limuhu bi dukhul al-waqti. Ma'ana shari'a ta nuna za a iya ɗaukan makaho ɗan kiran sallah, amma in akwai wanda zai ringa tunatar da shi lokaci yayi. Da haka makaho zai iya zama mai kiran sallah a masallaci, tun daga Abdullahi ibn Ummu Maktum ya zama mai kiran sallah bayan makaho ne. To sannan akwai wata matsala da malaman hadisi ke tattaunawa game da ingancin hadisi wanda yake khabar ne wahid ko khabar ne da kira ahad. Wannan ya nuna cewa za a iya karɓar khabar da ya zama ahad ne. Muna gane ha? Abu na gaba, la yushra'u adhanu mu'adhdhinaini bi waqtin wahidin fi masjidin wahid. Shari'a bata nuna masu kiran sallah biyu su kiran sallah a lokacin sallah ɗaya ba. Me ake nufi? Wannan yayi, wannan shi ma ya zo ya ce shi ma ladan ne bari yayi. Wannan ba shari'a ba ne. In an yi shi da sunan addini bid'a ne. Sannan wannan hadisin da yana mana jawazu nisbatir rajuli ila ummi, a danganta mutum zuwa ga babarsa. Kaga wannan an ce Abdullahi ibn Ummi Maktum, ba ce mai Abdullahi ibn Wana ba. Abu na gaba, la yumna'u al-aklu wash-shurbu wa ghayruhuma min al-mubahat bayna al-adanaini. Yin sahur ko ci da sha tsakanin wannan kiran sallah guda biyu, da wannan da ake yi cikin dare da wannan da ake yi alfijir in ya keto, tsakanin wannan lokacin babu laifi mutum ya ci abinci. Balma shi sa a shari'a abin da ake fi so shi buɗe baki gaggauta yinsa ake, amma shi sahur jinkirta shi ake. Har sahabi na cewa gwargwadon wato gama sahur ɗin Annabi salama da kuma tayar da sallah gwargwadon a karanta aya 50. Aya 50 zai wuce minti 10? Ba zai wuce ba. Ya yi nisan yawa minti 15. Da haka shi sahur so ake a gama shi dab da alfijir zai keto, kafin alfijir zai keto ka gama ka sha ruwa.
Da haka ana kiran sallah na biyu sai ka tashi kai raka'atul fajr, daga nan sai ka je masallaci. In kai sallah to sai ka zo ka kwanta, babu laifi. Amma ba da yawa da muke yanzu sai ga mutum ya takura kansa ya je tahajjudi amma bai samu sallah asuba ba. Da ka je kai tahajjudi raka'a 11 ko 13 baka samu sallar asuba ba, musamman ma a ce kayi bacci har lokacin ta ya fita, to gwara ka samu sallar asuba da raka'atul fajr ka hakura da waccan tahajjudin. Saboda wannan ita sallar asuba wajibi ce, sallar tahajjudi nafila ce. Muna gane ha? Ba wani bawan Allah ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, ka gaya min abin da ya zama wajibi a kaina akan sallah. Ya ce sallah guda biyar. Ya gaya mai azumi. Muna gane ha? Ya gaya mai ayyukan da suke wajibi a kansa. Sai manzala sallallahu ya ce, to ni wannan wajibin shi zan yi, ba zan ƙara ba akan wannan. Da ya juya ya tafi, manzala sallama ya ce, aflaha ar-rajulu in sadaka. In dai wannan mutum ya yi gaskiya zai kula da dukkan farilla, to wannan ya rabauta, dan aljanna ne. Muna gane ha? Amma ɗan adam yana ƙarawa da nafilfili dan ya zanto cewa ka mori lokacinka, kuma abin da za a duba na aikinka in bai cika ba da nafila za a cika ma, in baka yi ba ya za a cika ma. Shi sa bayan Allah masu ibada sallolinsu na nafila sun fi sallolinsu na farilla yawa. Ka ringa auna wannan. Bayan Allah na ƙwarai sallarsu ta nafila a rana a 24 hours ta fi ta farilla da suke yi. Ta farilla raka'a 17 ce, amma ta nafila ta wuce haka. Yanzu ka ɗauko rawatib ma muna da guda 10, kai biyu kafin asuba, biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, nawa? Shida. Biyu bayan magariba, biyu bayan isha, nawa? Ka nan kana da 10. To wani zai yi huɗu kafin azahar, kaga sun zama 12. Wani zai huɗu kafin la'asar, kaga sun zama 16. Wani zai yi sallar duha raka'a biyu ko raka'a huɗu, to kaga daga nan sun zama 18 ko 20, kaga daga nan ka wuce sallar mai farilla. Sannan wani zai zo ya shafa'i da wuturi, akalla sai ga mutum ya samu sallar nafila wajen 20. To wannan fa in baka yi sallah cikin dare ba. In kai sallah cikin dare kuma ya danganta, uku kai, biyar kai, bakwai kai, tara kai, 10 kai, 11 ko 13, ita ma duk zaka hada akan wannan. Kaga sai ga kila ka samu wajen raka'a 30 a 24 hours a cikin nafila. To haka bayan Allah suke, ba sa wasa da lokacinsu. Amma tambayar da zaka kanka yanzu, yau nafila nawa kai? Yau nafila nawa kai? In ba kai ba, malamai suka ce wai duk wanda yake so ya tsare farillar sallah to ya ringa kwaɗayin nafila. In kana kwaɗayin nafila, ai nafila ana yin ta ne kafin a yi farilla, ko kuma a yi ta bayan an yi farilla. To in kana da kwaɗayin nafila, to za ga cewa wannan kwaɗayin na nafila zai sa ka kiyaye farilla, zai sa maka kiyaye sallar jam'i. So da yawa in kai sallah kai kaɗai baka da karsashin yin nafila. Amma in kai sallah a masallaci ana sallamewa, wani zai tashi zai nafila, sai ga wani ya tashi, sai kai ma ka zama encouraged da wannan, sai ka tashi kai ma ka yi. Madama ka ake so a ringa koyi da mutanen kirki ko? Suka ce fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku ringa kwatan wato kwaikwayon mutanen kirki, ko da ba za ku zama irinsu ba. Kamanceceniya da mutanen kirki tsira ne. Kago ne na karatun Qur'ani ya kwaikwaye shi, wani yana sada zumunci ya kwaikwaye shi, wani yana biyayya ga iyaye ya kwaikwaye shi, sai ga gaba ɗayanka ka zama mutumin kirki. Allah ta'ala ya samu dace. الحديث التاسع والستون عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول. A wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan, kamar yadda Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabus Salah. Muna gane ha? Za ga a wata riwayar an ce idan sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhinu. Muna gane ha? Faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhinu.
Akwai wani malami Ibn Waddah, sai ke cewa kalmar faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, ya ce lafazin al-mu'adhdhin, sai ce mudraj ne, ma'ana idraji ne. Wannan wata ka'ida ce ta malaman hadisi cewa wal mudrajatu fil hadithi ma atat min ba'di fajr ruwati tasalat. In an ce ma wannan hadisin mudraj ne, abin da ake nufi bayan an faɗi hadisin, to kuma mai ruwayar hadisin ya faɗi maganarsa don ya fassarar hadisin ko ya yi ƙarin bayani, kai kuma sai ka ɗauka duka hadisin ne. To malaman hadisi suna da ƙwarewar da suke ware iya maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ce wannan kuma yana daga cikin maganar wanda shi ya rawaito hadisin. To wannan maganar da wanda ya rawaito hadisin sunanta mai mudraj ko idraj. In ka ji an ce al-idraj ko an ce mudraj, to wannan ake nufi. Mana a lafazin hadisin a sadar da shi da maganar shi wanda ya rawaito hadisin. Muna gane ha? Shi sa su malaman suke cewa wancan hadisin da ke babun alwala da ake cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurran muhajjalin. Al'umman zala za a tashe ta a kira ta tana hasken fuska min athari wudu, ko da hasken hannu da kafa na alwala. Kasan doki kafarsa ta gaba da ta baya za ga ratsin fari a ciki, fuskan ma za ga ratsin fari, haka ne ko? To wannan hasken haka za a tashi mai sallah yana hasken wannan wuraren. To Abu Huraira a cikin sai ce faman istata'a an yutila ghurratahu falyaf'al. Duk wanda yake so ya tsawaita haskensa to ya haska. Sai sa malamai suka ce wannan lafazin na wanda faman istata'a an yutila ghurratahu falyaf'al, wannan lafazin daga Abu Huraira, da haka wannan lafazin idraji ne, lafzan ne mudrajan a wannan hadisin. Ina fatan mun gane. To Ibnu Waddah sai yake cewa lafazin yadda lafazin hadisin yake, idan sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu, yanan in kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi irin abin da yake faɗa. Amma ana ku zaga idan sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhinu, ba haka ba ne? To Ibnu Waddah sai ce wannan lafazin na al mu'adhdhinu na gaba idraji ne, yana nufin hadisin ya tsaya daidai idan sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu. Amma sai dai Ibn Hajar ya ce a'a, da'awar idraji a nan bata tabbata ba. Saboda me hujjan malam? Yace wa qad ittafaqat riwayat fi sahihayn wal Muwatta ala ithbatiha. Saboda in ka je ka duba Muwatta akwai faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhinu. Haka cikin Bukhari da Muslim akwai riwayar faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhin. Ya ka lafazi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi mai Umda a asali to ya shafe wannan lafazin. Shi sa Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai ce walam yusib sahibul Umda fi hasbiha. Shi mai littafin Umda bai dace ba da ya shafe lafazin. Shi sa ni ana wannan za ga babu shi. Da aka tabbatar da shi a matsayin hadisi, a matsayin maganar manzala sai salama, ba idraji ba, shine abin da ya tabbata. Ina fatan mun gane. To wannan hadisin ya nuna mana abubuwa kamar haka. Mashru'iyyatu mutaba'ati al-mu'adhdhin fi adani. Shari'a ta nuna ka ringa bin mai kiran sallah. Tunda ya ce idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi faqulu mithla, ku faɗi irin abin da ya qulu al-mu'adhdhin. Faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. In ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ya ce hayya ala sala, ka ce hayya nan gurin hayya ala sala da hayya ala fala. Wani hadisin yana nan gurin kuma abin da zaka faɗa shine la haula wala quwwata illa billah. Da haka umumin wannan hadisin za mu bayanin yadda kuma ake taksisin sa. Amma dai shi wannan hadisin ya ce ka faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗa. Abu na gaba, almutaba'atu takunu ba'da intihaihi min aljumlati allati talaffadha biha. In zaka mai kiran sallah fa sai ya gama faɗar kalmar sannan zaka faɗa, ba tare da ku faɗa ba.
In ya sai ka jira ce Allahu akbar, Allahu akbar, kama sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. In ya ƙara maimaita Allahu akbar, Allahu akbar, sannan kai ba za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Kan mai kiran sallah lokacin da zai ce Allahu, kawai ku haɗa baki ku faɗa. Sai ya gama faɗa sai ka faɗa. Tunda faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Mun gano nan? Abu na uku shine wannan an ƙayyade da aka ce faƙulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, da aka ce ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. To wannan fa in ya faɗa da bakinsa, ba in an sa kaset ba. Karga yawwa, ba in an sa kaset ba ko a waya, banda wannan, ko a gidan rediyo. Ha, kana ji yana yi ka faɗa, kana ji yana yi ka faɗa. Abu na huɗu, wannan hadisin mun kalle shi am ne. Malamai suna da wata ka'ida, idan nassi ya zo am, ana taksisinsa da nassin da ya zo a matsayin khas. Misali yanzu wannan hadisin da ya ce faƙulu mithla ma ya ƙulul mu'adhdhinu, ku faɗi duk abin da mai irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Kaga wannan duk abin da inda iya wannan hadisin ne, duk abin da mai kiran sallah yake faɗa shi zaka faɗa. Amma sai wani hadisin ya zo yana mana cewa a'a, gurin hayya alal sala da hayya alal fala, nan abin da ake faɗa shine la haula wala quwwata illa billah. Ashe dukkan kiran sallah gaba ɗaya zaka faɗa abin da liman yake, ladan yake faɗa, banda guri biyu. Ina ne? Gurin hayya alal sala da hayya alal fala. In ya ce hayya alal sala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. In ya ce hayya alal fala, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hala mun gano nan? Sannan abu na gaba, almithlu la yaqtadi musawa. Dan an ce irin abin da mai kiran sallah yake faɗa, to irin su zaka faɗa, amma banda daga sauti. Mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar da ƙarfi, kai ma kawai ka zara murya. A ka faɗa gwargwadon yadda zaka jiyar da kanka. Abu na shida, wannan hadisin ya nuna cewa al-mu'adhdhinu yunasibuhu al-hayya alatayn. Fadin hayya ala sala da hayya ala fala ya dace da mai kiran sallah, saboda shi yana kiran mutane ne dama dan su yi sallah. Dalilin da yasa zai yi wannan kiran sallah dan ya kira mutane zuwa ga sallah, ko ba haka ba? Kuma da ya ce hayya ala sala, hayya ala falah, kaga ai yana kiran su ne su maza maza zo gurin sallah, su zo gurin tsira. Muna gane ha? Bainama sami'u yunasibu al-hawqala. Shi kuma mai kiran sallah abin da ya fi dacewa dama yayi shine hauqala. Mai hauqala shine la haula wala quwwata illa billah. Da haka ce kai maza zuwa ga sallah, ai baka da tsimi, baka da dabara, sai in Allah ya so zaka zo. To yasa yake cewa la haula wala quwwata illa billah, ban da ƙarfi, ban da dabara zuwa wannan sallar sai da taimakon Allah. Ka kai ma ya dace da kai. Da haka mai kiran sallah zai faɗi hayya ala sala da hayya ala fala. Kai ko mai sauraro zaka ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Muna gane ha? To kamar yadda na faɗa, na ce zahirin hadisin ya nuna cewa mai kiran sallah zai faɗi dukkan abin da mai sauraron kiran sallah zai faɗi dukkan abin da mai kiran sallah yake faɗa. Muna gane ha? Amma sai dai wani hadisin ya nuna cewa wato shi mai kiran sallah, kamar hadisin Muslim, zai ce la haula wala quwwata, shi wanda ba kiran sallah ke ba zai ce la haula wala quwwata illa billah, lalle kawai ba zai mai abin nan ba. To abu na biyu, kiran sallah, mai kiran sallah yana karewa ne daga la ilaha illallah. Zahirul hadisi anna al-mujiba yantahi bi la ilaha illallah kal mu'adhdhin, wa qad dalla ad-dalilu anna hadha khassun bil mu'adhdhin, wa anna al-mujiba yazidu ala dhalika ma akhrajahu al-Bukhari fi sahih an Jabir ibn Abdullah. Faɗin la ilaha illallah shine ƙarshen kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah.
Sai me? Sai Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Daga nan kiran sallah ƙare. Bayan ladan ya gama wannan, ba zai kuma fara Allahumma salli ala Muhammad, ya gama Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. A mai jin kiran sallah ne zai wannan, ba mai yin kiran sallah ba. Shi mai jin kiran sallah in ya gama la ilaha illallah, to zai ƙara da salati da kuma wannan addu'a. Kamar yadda zo a cikin hadisin Jabir cikin Sahih Bukhari cewa man qala hina yasma'u nida, duk wanda ya faɗi wannan lokacin da yake jin kiran sallah, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Iya nan zaka faɗa, shine inganta. Mazala ce duk wanda yake faɗar wannan, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ya sauka a kansa, ya tabbata a kansa ranar alkiyama. Amma mai kiran sallah an ce wannan addu'a? A banda mai kiran sallah. Amma ka za ka ji sa akan manara, akan wannan tuduna, iya gama la ilaha illa zuwa Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammati wa salati al-qa'ima, haka har ƙarshe. Da ma lafazin da ma abubuwan da aka cire wanda ba zo ta ingantacce hanya ba, da za a haɗa. Wannan mai jin kiran sallah shine zai wannan addu'a, ba mai yin kiran sallah ba. Allah ya sa mun gane. Mai jin kiran sallah shi zai yi, ba mai yin kiran sallah ba. Shi mai yin kiran sallah daga la ilaha illallah al'amuransa sun kare. Sai kai mai sauraro kai salatin annabi, kai wannan addu'ar. In ka zo ma ƙara da raditu billahi rabban wa bil islam dinan muhammadin nabiyan wa rasula sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi addini mu gane ba fara'i ba ne. Kar ka zo ka taso kaga ana yi. Kafirai ma ana musu magana ta suke cewa inna wajanna aba'ana ala ummatin, mu iyayenmu muka samu akan wani addini da haka sai mun yi. Shi addini ba gurin iyaye ake koyon sa ba, a Qur'ani da sunna ake koyon sa. Wannan iya daga cikin abubuwan da suka sa bid'a ta yawa a cikin mutane, har ta kai ma baka isa kai magana akan ta ba, baka isa ba. Shi sa malamai suka ce shi mai kiran sallah yin wannan addu'ar ko a sirri ma bai halatta yi ba. Muna gane ha? Shi sa malam ma ne ce walidhalika fal mu'adhdhin, kaga mai kiran sallah ghairu mukhatab bi hadha al hadith. Wannan hadisin baya magana akan sa, hadisin Jabir na karanta. Fala yanbaghi qawluha walau sirran, baya halatta ma a faɗe ta, mai kiran sallah ya faɗa ko a ɓoye, dan ba magana sa bace. Manzala ta yi man qala hina yasma'u nida, wanda ya faɗa yayin da ya ji kiran sallah, ba wanda ya yi kiran sallah ba. Allah ya sa mun gane. Na san za ku ji karatun yau wani iri, nan ba haka aka saba ba.
Akaramakallahu, shi ko zai Shi ko zai ce ya Ya zai sa.
Shi ne amfani zuwa makaranta. A bari mu gama. Bari mu gama, mu fahimci wannan tukuna. Muna gane ha? Ba wanda ya yi kiran sallah ba, wanda ya ji kiran sallah shine zai wannan addu'ar. Shi sa su malamai suka ce ko a sirri ma ba zai ba. Muna gane ha? Sheikhul Albani a cikin littafin Tamamul Minna da yi shi akan taliqin littafin Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq, ya ce la dalila ala israril mu'adhdhin bis salati was salami ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aqibal adhan. Ba dalili da mai kiran sallah ma zai ɓoye salati ko wannan addu'ar bayan ya gama kiran sallah, babu dalili. Yanzu wani sai ya ce ai ya ce kar ai wa annabi salati. Ba haka na faɗa ba. In an gama kiran sallah babu hujja, ba a yi. Shi na faɗa ga littafi. Shi kuma addini ba wai ra'ayi ba ne. Sai kana da hujja sai kawo, ka ce ai ga inda aka ce mai kiran sallah ya yi. Allah ya sa mun gane. Wannan ya shafi wanda ya ji kiran sallah ne. Sai malam ya kawo wata shubha da mutane suke yawo da ita. Ya ce fa in kila, idan aka ce huwa dakhilun fi qawlihi, shi ma mai kiran sallah ya shiga cikin idza sami'tumul mu'adhdhina, ai kiran sallan da ya shi ma ai ya ji.
Wani zai ce ma to ai an ce in ka ji mai kiran sallah kai ma ka faɗi irin abin da yake faɗa. Fal jawabu sai ce innal kitaba fihi lis-sami'ina al-ma'murina bi ijabati al-mu'adhdhin. Wannan maganar an yi ta ne ga wanda suke sauraren kiran sallar kuma za su wato maimaita abin da mai kiran sallah ya faɗa. Wala yadkhulu fihi al-mu'adhdhin nafsu, mai kiran sallah ba zai shiga cikin wannan maganar ba. Wa illa in kuma ba ku yarda da wannan ba, lazima al-qawl bi annahu yujibu aidan nafsahu bi nafsihi. Kana nuna cewa to zai iya amsa wa kansa da kansa kenan. In ya ce Allahu akbar Allahu akbar kuma sai ya ansa kansa ma ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kaga ai baya ciki. To tunda baya cikin wancan kuma baya cikin wannan. Muna gane ha? Sai tambaya ta gaba ya ce fa in kila, idan aka ce fa hali yumna'ul mu'adhdhinu min as-salati alaihi salam, yanzu kana so ka ce mana mai kiran sallah an hana shi wa annabi salati? Qultu la yumna'u mutlaqan, a'a ba hana shi ba gaba ɗaya. Mai kiran sallah zai yi wa annabi salati, amma a ina aka hana shi? Wa inna ma yumna'u an yaltazimaha aqbal adhani khashyata ziyadata fihi. A'a ba zai yi ba, yana gama kiran sallah yi salati ba zai yi ba, saboda kar a ɗauka yana daga cikin kiran sallah. Amma kila ya sako daga manara ya shigo masallaci sai ya wa annabi salati, har a tayar da sallah ta salati. Ka san akwai abubuwa da yawa. Yanzu bari mana tambaya wacce na san za ta ɗaga wa wani hankali. Idan mutum ya je aikin hajji, a yana zuwa Madina, haka ne? Ya yi ziyara, ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, kabarinsa ko da Abubakar da Umar. Wannan ya je ma zai ta addu'a. To tambaya, shin wannan ziyara tana daga cikin aikin hajji ta yadda in mutum bai yi ta ba aikin hajjinsa bai yi ba? Ba ta ciki. Sannan kuma an je gurin me ake yi? Sallama ake musu ko roƙonsa ake yi? Sallama ake musu. To wannan abubuwan su ake so a haƙiƙance, a haƙaƙe. Amma sai wani ya zo ya lankaya ma cewa ba ka san annabi. Duk wanda ya ce ma ba ka san annabi ya gama da kai. Abin da yake nufi kai kafiri ne. Da wanda ya ce wa wani kafiri, da wanda ya ce da wani ba ka san annabi, duk kafirta su. Saboda ba musulmin da bai san annabi. Kai san annabi shine addini. Duk wanda bai san manzala sai salama kafiri ne. Shi sa Allah a Qur'ani ya tattara waɗansu abubuwa guda takwas da ɗan adam yake takama da su. Allah ya ce in kun fi son su sama da Allah, sama da manzan Allah, ku sha zaman su har sai Allah ya zo da al'amarin. Alqadi Iyad da ya kawo ayar a cikin Ashifa sai ce fa kafa bi hadha haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujjatan ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan ayar ta zama kwadaitarwa da tunatarwa da nuni akan wajabci na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar ko ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. In ya kasance iyayenku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da danginku da matanku ko mazajenku da dukiyoyin da kuke tsururuta kuke tarawa da kasuwancinku da gidajenku da kuke nutsuwa a ciki, waɗannan kuka fi son su sama da Allah, sama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da jihadi a hanyar su, sai Allah ce ku sha zaman su, baya buƙatar ku. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina, Allah baya shirye da mutanen da suke fasikai ne su. To shine a can ƙarshen magana Alqadi Iyad a cikin littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sai ce bayan Allah ya ce ku sha zaman su, sai ce thumma fassaqahumullahu tabaraka wa ta'ala bi tamamil aya.
Sai Allah ya fasikantar da duk wanda ya fifita ɗaya daga cikin wannan akan san Annabi sallallahu alaihi da san Allah da san jihadi. Allah ya fuskantar da su da ya ce wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Muna ganewa? To da haka abin da yasa shi addini ana yin sa ne yadda Allah yake so a yi shi, ba yadda kai kake so ba. Idan an ce abu kaza bid'a ne, kakkai rigima. A'a, abin da ake so kai kuma ka tabbatar sunna ne, ba da rigima ba. Duk mai hujja baya faɗa, mai abin faɗa baya faɗa. Da haka duk abin da aka ce ma ana yi ko ba a yi, ana baka hadisi. Kuma wannan shine sunna din, shine sunna. Yanzu misali kan mutane zai Qur'ani suna karanta mamaci Qur'ani, wace ga makabarta karanta Qur'ani? Manzala sallama da zai nuna ba a karanta Qur'ani a makabarta, sai ce kada ku mai da gidajen ku makabarta, ku ringa karanta Qur'ani a gidajen ku, ringa karanta suratul Baqara a cikin gidajen ku. Makabarta ba a karatun Qur'ani, amma gidanka ana so ka raya shi da sallah da karatun Qur'ani. Muna gane ha? Shi sa zaga mutum ya mutu ya so a za a ce mai a mai fidda'u, ko ba kusan ana cewa fidda'u ba, fida ne. Fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tad'a al-harbu awzaraha. Fida'u wai fansa. Ko na addu'ar da za ku yi da wannan karatun da ku yi, an ba wa Allah fansa, zai bayar da shi a kai shi aljanna. Kaga wannan ai kamar da abin wasan yara ma. Muna gane ha? To duk abin da kaji an ce ma bid'a ne, kar kai rigima. A'a, ai magana ilimi ake. Allah ya ce, annabi ya ce, kawo mana inda Allah ya ce, kawo mana inda annabi ya ce. Amma babu wannan ba addini ba ne, sai dai sunansa wani abu daban. Muna gane ha? Sai dai sunansa wani abu daban. To abin da za mu tike da shi a nan gurin, shin idan ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, an ce ka amsa masa ko? Kuma fi'ili amri ne, faqulu fi'ili amri ne, kuma al'amru yaqtadi al-wujub. Wannan ka'ida ce a wajen malaman usulul fiqh. In dai an yi umarni to wajibi ne, sai dai an samu dalilin da zai sa ya ce ba wajibi ba ne. To amsa wa mai kiran sallah ka faɗi irin abin da yake faɗa wajibi ne? In an ce wajibi ne ba kai ba, kana da zunubi. Mu gane wannan. To wannan shine abin da malamai suka faɗa. Malam ya ce dhahaba qaumun min as-salafi wa ghayrihim ila wujubi dhalik. Waɗansu daga cikin salaf da wanda suka biyo bayan sun ce wajibi ne shi amsawa mai kiran sallah, amalan bi zahiril amri alladhi yaqtadi al-wujub, dan aiki da umarnin ke cikin wannan hadisin wanda umarni na hukunta wajibi kamar yadda ne bayani. Wa bihi qala al-hanafiyatu wa ahlu adh-dhahiri wa Ibn Rajab kama fil Fath. Wannan ita ce maganar Imamu Abu Hanifa mai mazhabar Hanafiya, shine maganar ahlu zahir, mazhabar zahiriya, shine abin da Ibn Rajab ya faɗa a cikin littafinsa na Fathul Bari. Fathul Bari guda biyu ne: akwai Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, akwai Fathul Bari na Ibn Rajab al-Hanbali wanda bai ma kammala shi ba. Duk sharhin Sahih Bukhari ne. Malam ya ce wa khalafahum akharuna faqalu, amma wasu daga cikin magabata sun saba wa waɗannan har ma suka ce dhalika alal istihbab la alal wujubi. Amsa mai kiran sallah mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. In an ce mustahabbi ne, in kayi kana da lada, in baka yi ba fa baka da alaki. To da haka ake fahimtar yaren shari'a. Shi sa akwai magana da kana faɗa sai ta a wannan bai karanta shari'a ba. Baka jana sai a ce ma hadisi ya inganta ko hadisi ya tabbata, amma ka taɓa an ce aya ta inganta? Kana faɗa cewa aya ta inganta, ce wannan ba ɗalibin ilimi ba ne. Ko aya ta tabbata, ai ba a faɗa ko? Yawwa, wannan bayanan ɗaliban ilimi ba ne. Amma hadisi ya tabbata saboda me? Akwai hadisai da'ifai, akwai hadisai ma na ƙarya. In an ce ya tabbata, ana nufin ba da'ifi ba ne, ba kuma ba ƙarya ba ne. Muna gane ha? Misali zan in zo ka ce yana daga cikin sunna, in ce ma yana daga cikin sunna, to an gama kalkalewa, ya tabbata, ya zama hadisi.
Amma hadisi da ifi baka ce yana daga cikin sunna. Wannan ba yaren ɗaliban ilimi ba ne. Magana ce ta wanda baya zuwa makaranta. To magana ce ta kan titi, ka kuwa zai iya faɗa kenan. Yasa wanda bai sani ba ya ce ai aya ma ta tabbata. To ai na wa ga ma aya ba tabbata ba? Wannan yasa wato Imamu Tahawi a cikin Sharhu Ma'ani al-Athar, haka Imamu Nawawi a cikin sharhin da yawa Muslim ya faɗa, ya ce as-sahihu alladhi alaihi al-jumhur annahu mandub. Ingantacciyar magana akan wannan magana shine mustahabbi ne. Wa bi hada qala ash-Shafi'i wa ba'd ulama'ina al-Hanafiyya. Haka Shafi'i ya faɗa da wasu daga cikin malaman Hanafiya. Qala al-Hafiz Ibn Hajar ya ce واستدل للجمهور بحديث أخرجه مسلم وغيره. An yi wa jumhur hujja da hadisin da Muslim ya fitar cewa nan zai zama wasta dallar jumhur. Jumhur ne suka yi hujja da cewa an ji manzo Allah ya kiran sallah, sai ya ce da ya ji mai kiran sallah, falan ma kabbara, mai kiran sallah yana yin kabbara, sai manzo Allah sama ya ce al fitra. Muna gane ha? Falamma tashahada qala kharaja minan nar. Muna gane ha? To manzo Allah sallama ya faɗi wannan ba irin abin da mai kiran, ma'ana mai kiran sallah ne ce, jumhur ne suka yi hujja da wannan cewa, muna gane ha? Na karanta wastudilla jumhur. To su jumhur sun yi hujja da ce wannan hadisin, muna gane ha? Akan me? Da mai kiran sallah ya zo ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, hadisin Muslimi, sai manzo Allah ya ce alal fitra, ma'ana yana kan hanya addini ta daidai. Da ya zo gurin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ya ce kharaja minan nari, ya fita daga wuta. Domin kalmar shahada fitar da mutane suke daga wuta, take daga wuta. Wai sai suka ce tunda manzala sallama ya faɗi abin da ba shi mai kiran sallah yake faɗa ba, wannan ya nuna mustahabbi ne faɗin kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Kaga wannan an samu karina ko? Ita ce karina. Manzala ce ka faɗi irin nasa, amma kuma shi an ya faɗi wani abu daban. To wannan karina ce take nuna cewa faɗin wannan ba dole ba ne. In ka faɗa da lada, amma in baka faɗa ba yawwa. Muna gane ha? Akwai hadisan da yawa da aka yi hujja da shi. Misali, bari mu kalli hadisin da Ibn Sa'ad ya rawaito daga Musa ibn Talha ibn Ubaidillah, yake cewa ra'aitu Uthman ibn Affan wal mu'adhdhin yu'adhdhin. Yace na ga Uthman dan Affan mai kiran sallah yana kiran sallah, wa huwa yatahaddathu ila an-nas, amma kuma yana magana da mutane, bai shiru yana faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗa ba. Yas'aluhum, yana mustambaya, wa yastakbiruhum anil as'ari wal akhyar wal akhbar, sannan kuma yana mustambaya akan farashi da labarai da sauransu. A dai lokacin da ana kiran sallah baya faɗa wancan. Wannan ma karina ce tun faɗin wannan menene? Mustahabbi. To wannan shine matsayinsa. Lala muna gane ha? Wannan shine ƙarshen babinmu na kiran sallah. Yanzu za mu shiga babu istiqbalil qibla. Kaga an koya ma kiran sallah da laluban da ke cikin kiran sallah da abin da ake yi. To yanzu kuma za a koya ma inda alƙibla take, ake kallon alƙibla a sunna. Muna gane ha? Kowa ya san cewa ƙiblar musulmi ina ne? Ka'aba ita ce ƙiblar mu. Amma lokacin da manzala sai salama ya yi hijira, sai ya zama yana kallon alƙibla guda biyu, Ka'aba da kuma Baitul Maqdis. Wannan kafin hijira kenan, yana kallon Ka'aba da Baitul Maqdis. Amma lokacin da manzala sai salama ya yi hijira zuwa Madina, sai ya zama Baitul Maqdis yake kalla har tsawon watanni 16. Amma a daidai lokacin Annabi sallama yana son a canja mai alƙibla daga Baitul Maqdis a daidai ita ina? Ka'aba. Har Allah yake ba mu labari, kad nara taqallubu wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra.
Wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. A wannan ayar Allah kita hakika muna ganin jujjuyawa ka zuwa fuskar ka zuwa sama. Kana ta san Allah ya canja ma alƙibla. Sai Allah ce da sanne zan juyar da kai zuwa ga alƙiblar da za ka yi da ita kake so. To sai Allah ba da umarni ce fawalli wujuhakum shatr al-masjid al-haram. Allah ya ce da Annabi sallama fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. A wannan ayar bayan ya ce kannara taqallubu wajhika fi sama falan walliyannaka qiblatan tardaha, sai ce fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kaga har lokacin yayi aka ce ka juyar da fuskar ka zuwa ga masallacin harami. To daga nan manzo Allah sallama ya juya yana kallon masallacin Ka'aba. Da haka malam a nan sai buɗe da hadisin Abdullahi dan Umar, wanda ni a littafi na shine hadisi na 70 daidai, ko kuma na kuna jin da wajen 73 ko 72. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusabbihu ala dhahri rahilati haythu kana wajhuhu yumi'u bi ra'si, wa kana Ibn Umar yaf'alu, wa fi riwayatin kana yutiru ala ba'iri, ولمسلم غير أنه لا يسلي عليها المكتوبة، وللبخاري إلا الفرائض. تكون هذا wannan ko? To tawthiqul hadith za a faɗe da inda aka rawaito hadisin. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin a cikin Kitabul Witri, kamar yadda ya fitar da shi kuma a Kitabu Taksiri Sala. Shi wannan hadisin Muslim ya fitar da shi a Kitabu Salatil Musafirin wa Qasriha. Shi asalin hadisin kenan. To riwaya ta biyu da aka ce wa fi riwayatin kana yutiru ala ba'iri, to wannan riwaya juz'i ne, wani yanki ne daga wani hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, tana cikin Bukhari da Muslim. Mun gano nan. Ziyada ta biyu, riwaya ta biyu da aka ce wali Muslimin, ita ce gaira annahu la yusalli alaiha al-maktuba. To wannan kuma Imam Bukhari ne ya fitar da ita a Kitabu Taksiri Sala, haka Muslim ya fitar da ita a Kitabu Salatul Musafirin. Na bata mun gane. Sai ta uku, walil Bukhari, ta huɗu kenan, Imam Bukhari ya fitar da ita a Kitabul Witr. Idan mun kalli wannan riwayar ta can da ya ce wali Muslimin, kaga wannan yana kamar Muslim ne shi kaɗai roto wannan riwayar. Allah ya sa kun fahimce ni. Ga riwayar farko, ga riwaya ta biyu, wa fi riwayatin kana yutiru ala ba'iri ko? To wannan riwayar ta uku wali Muslimin ya ce ya zo a cikin Muslim. To amma wannan riwayar ta uku wali Muslimin, Bukhari ya fitar da ita Kitabu Taksiri Sala. Kaga bai kamata ya ce wa fi riwayatin, bai kamata ya ce wali Muslimin ba, saboda tana cikin Bukhari, tana cikin Muslim. Allah ya sa kun gane. Amma wanda ya karanta cewa wali Muslim sai ya ce a wata riwaya ta Muslim, bayan kuma riwaya ce ta Bukhari kuma riwaya ce ta Muslim. Allah ya sa mun gane. Shi sa Uthaymin yake faɗa, yake cewa qaulul muallifi wali Muslimin ghayra annahu la yusalli alaiha al-maktuba. Ai kun ga gurin ya ce zahiruhu anna hadhihi riwaya laysat fil Bukhari wa laysa kadhalik. Zahirin magana sai wannan riwaya a Muslim take, bata cikin Bukhari, ko ba haka ba? Sai ya ce to magana ba haka take ba, bal hiya fil Bukhari aidan. Wannan riwaya ita ma tana cikin Bukhari. Da haka nan gurin in kana da gyara sai ka sa biro ka gyara. Riwaya ce da ke cikin Bukhari da Muslim. Haka ake ilimi. Duk wanda kaga dai wannan ai ba wani cutarwa zai ba, amma saboda amana ta ilimi sai an yi ma bayani ka sani. Haka ilimi yake. Shi sa wani sa'in sai ka zo kai bayanin abin da yake shine na addini, wani rufan mai shayi sai ya zagi, ya ce ƙarya ne. To ya kai ka zama mahaukaci. Wani ya faɗi ilimi, kai ka ce ƙarya ne, kuma kai ba ka sani ba. Allah ya sa mun gane. Shi sa za ga duk mutumin da yake ɗalibi ne na ilimi baya jara'a akan ilimi. In ya ɗan ga abu ya wasu wasi baya jara'a ya faɗa, sai dai ya je ya haƙaƙe ya tabbatar da cewa eh, wannan haka ilimi ya ci. Haka ake magana akan ilimi. Shi ilimi da gaske ake magana akai. Amma ɗaliban yanzu ga mun lalace. Ba abin da ke ban takaici kaga musulmi ɗalibin ilimi amma bai da alaƙa da Ƙur'ani, kuma sai ya ce so yake zama malami. Ya za ka zama malami ba Ƙur'ani?
Sai ga mutane abin da bu sani ba, za ka iya ƙarya komai banda ilimi, ko musamman Alƙur'ani. Akwai guraren da yanzu in na rubuta ma ko nuna ma Ƙur'ani na ce karanta, matuƙar malami bai koya ma ba, wallahi ba za ka iya karanta ba. Kuma ga sunan da wasalin su kana gani, ba za ka iya ba, saboda shi talakki ne, sai an faɗa ka faɗa, sai ka ji shi daga bakin masana. Muna gane ha? Sai ka ji shi daga bakin masana. Amma sai ga mutum bai da alaƙa da Ƙur'ani ko da ta ya karanta shafi biyu ko uku ko huɗu kullum. Da za ka yi kanka dabara ka ringa buɗe yininka da Alƙur'ani, kana rufe shi da Alƙur'ani, da ka ga albarkar da za ka samu. Amma sai kai awa 1, awa 2 da waya kana comment. Ka san ba taɓaɓɓe irin ɗan comment. In kana ne mutumin da zai zo duniya a araha ya koma a araha, sai ɗan comment. Shi ba abin da iya daga zagi sai cin mutunci. Shi baya creating, shi ba creative abin nan ba ne, mutum ba ne. Shi labarin ma ba zai iya kirkiro ya kawo wani abu da zai amfane shi ba. Yana kallo wani ya rubuto hadisi, wani ya rubuto aya ya fassara, wani ya kawo maganganun malamai. A'a, shi baya rubuta komai, kawai sai ka rubuta ya zage ka, ko ka yi magana ya zage shi. Zagi kawai iya. Kuma zagin fa yana yi ne kawai. Wani fa, bari in gaya ma, bai ma san me ka faɗa ba, bai ma san dalilin da ya sa kai magana ba, kawai zai zagi. Shi kawai abin da yake so shine yayi zagi. Dan Allah, ba ka taɓa gani ya ci gaba da zagi? Ba ka taɓa gani? Kar ka yadda ka dinga zagi. Wani fa addini za ka faɗa kawai, abu kaza ya halatta, abu kaza bai halatta ba, kawai sai zagi biyo baya. Yanzu Malam Abdullahi Gadon Ƙaya, wani bawan Allah ya kira shi daga Bauchi, ya ce masa ga taron da ake shiryawa, malam a faɗakar. Sai wannan faɗakarwar me laifi a ciki? Ai ruwa baya tsami banza. To amma mutane abin da suka kasa ganewa, yanzu akwai maganar da za ka faɗa kuma gaskiya ce, amma ba za ka iya kare ta ba. Ko baka misali, kai ne ka shiga ɗaki sai ka ga wani da wata suna zina, ka gan su turmi da taɓarya. Kafin ka fito suka sa kayansu suka zauna suna hira. Kai kuma daga ganin wannan sai ka je kai su gurin alkali, ai na ga wani da wani suna zina. Idan an ce ka kawo hujja, za ka iya kawo hujja? Sun yi ko ba su ba? Sun yi mana, amma ba za ka iya kawo hujja ba. Idan yanzu muka yi labari da wannan, na gaya mai magana ko ya gaya mun, sai na je na faɗa, sai aka titse ni, sai na ce shi ya gaya mu, sai ya ce ban gaya mai ba, ina da hujja? Amma gaskiya ne ya faɗa mu. To kaga abu biyu ne. Kai mai faɗa sai ka ɗauki izina, ba duk maganar da ka ji ba ne za ka faɗa. Duk da wannan ya shafi wa'azi, ni a fahimta ta wallahi Malam Abdallah bai laifi ba. Ni wannan fahimta ta ce, ba wani laifi a cikin maganarsa, saboda ya faɗa ne dama don gwamnati ta ji ta kuma bincika. Da haka gwamnati in ta bincika, me ya kamata ta yi? In gaskiya ne, ta kira malam ta ce mai, akramakallah, wannan maganar da ka faɗa gaskiya ne, kuma za mu yi ƙoƙari mai maganinta. A'a, ba gaskiya ba ne, akramakallah, wannan bawan Allah da ya gaya ma wannan maganar, ina ganin kamar maganar akwai ɗan tuntuɓe a ciki. Magana ba ta wuce ba? To da aka yi irin wannan, su gwamnati sun bincika ba su samu ba, sai Malam Abdullahi ya fito ya yi bayani cewa gwamnati ta bincika amma ba ta samu ba. Amma mutumin fa da ya faɗa yana nan. Malam, aini ina ganin nagarta ce ma ka faɗi magana ka ce a bincika, da aka bincika ba a samu ba, ka zo ka ce eh, ba a samu ba. Wallahi na shiga comment sai ga wani na zagi, ɗan kaza kaza, ɗan kaza kaza, kawai zagi zagi. Za ga mutane malam kamar jira suke malamai su yi magana su zage su. Kuma wallahi bari in gaya muku ta magana, ba yadda za a yi al'umma ta yi mutunci a lokacin da ta zubar da mutuncin malamanta.
Duk wani guri ka karanta Alqur'ani in na kirki ne, Allah malamai yake sawa a farko. Da Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, kadai masu jin tsoron Allah a cikin bayansa su ne malamai. Akwai kira'a shadda ma ce innama yakhsha Allahu min ibadihi ulama'a, kadai waɗanda malamai yake girmama a cikin bayansa su ne wa malamai. Wanda Allah yake girmama a cikin bayinsa su ne wa malamai. Da aka zo wajen kalmar shahada sai ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu, sai ce me? Wa ulul ilmi. Mutane ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun. Ran da za a tashi alkiyama kawai mujrimai za su tada musu, sai mu fa Allah ko awa ɗaya mu a duniyan nan ba. Wa qala alladhina utul ilma wal imana, malamai masu imani sai su ce laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th. Kun zauna da dadewa a duniya har zuwa yau ranar tashi alkiyama, to ga ranar tashi alkiyama, walakinnakum kuntum la ta'lamun. To malami girmama shi ake. Yanzu Malam Abdullahi da ya faɗi wannan kawai wai sai zagi kawai dan ya zo yayi nagarta. Wannan shine ainihin nagarta. In ka faɗi magana aka bincika ta aka ce wannan magana ba gaskiya bace, shikenan ba gaskiya bace, wanda ya gaya ma yana nan. To amma ka kula duk abin da wani zai yi to ba laifi ba, amma malami yana yi sai zagi. Ai wani ma da ya zo yana maganar ai malamai tawaye, ya ce duk malamin da ya hau mumbar ya ce kada ku yi zanga-zanga ku dubi rigarsa, kaga hasada ce. A dubi rigarsa kai bakin ciki kake. Ka san shi wani imani a wajensa shine ka sa jallabiya, ka sa wannan hular taɓa ka ji hadisi, shine kana da imani. Amma ka sa shadda mai kyau kai macin dressing, to shi a nan bala'in sai yake ya tsane ga malami a cikin walwala. Kuma ba yadda za ka yi, mutumin da Allah ya ba Qur'ani ya ba hadisi, wani alkhairi ne ya kai Qur'ani ya kai hadisi? To Allah ya ba su Qur'ani, ya ba su hadisi, ya ba su maganganun magabata. To dan shadda wani yadi wani mai, to me wannan kuma? Mutumin da zai koma gefe ya fara tun daga suratu Fatihatul Kitabi makiyatun wa sabu ayat sai ya zo minal jinnati wan nasi ba tare da yana kallo ba, akwai baiwar da tafi wannan? Mutumin da zai ringa ma haddasna, ya ma Bukhari, ya ma Muslim, ya ma kaza, ya ma kaza, ya ma bayani, akwai baiwar da ta wuce wannan? Amma ka ringa wani hasada akan riga ko mota ko gida. Arni ma yana da riga, arni ma yana da gida, arni ma yana da mota, wasu tafi mata malam har jirgi ma suna da shi. Fastoci zuwa suke su nemi samu kuɗi a gwamnati, zo su kwangiloli su kaza da kaza su sai jirgi. Ga mu malamin da yake da jirgi. Yanzu malamin mu dai a Kano da suka fi kowa, Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Dr. Bashir, Malam Abdullahi, kaga mun wanda yake da motar miliyan 50 ma, ba ma jirgi ba. Amma kiristoci fastoci suna nan da jiragai manya na biliyoyin kuɗi, amma ba a hasada. To malaman namu Allah sa samu jirgi su ringa daga gidansu masu hawo helicopters daidai inda za su. Ba shi kenan ba, sai mu ga dan bakin ciki ya zai yi. In manyan malaman ma suka samu dai shi kenan. To ina ganin wannan za mu tsaya a nan, za mu sharhin wannan hadisin a sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah mana afwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.